Babu ikon tabbatar da shi kamar yadda muka ambata. Gudunmuwar marayu, Fermentic ko Fermentis, haka sunan yake? Fermentis Limited, ga alama suna ne na kamfani. Wannan kamfani suka ce su ma sun share wa gidauniyar marayu fage da tallafin kuɗi naira miliyan 1. Allah ya musu albarka, Allah ya wa jagororin wannan kamfani albarka, da kamfanonin da suka ba da gudunmuwa jiya, Allah ka musu albarka, Allah ka yi wa jagororinsu albarka, ka yi wa ma'aikatansu albarka, ka yi wa jarinsu albarka. Duk inda za su sa dukiyarsu a samu riba ta halal, Allah ka gwada musu. Duk inda za su zuba dukiyarsu a samu matsala ta ba da ruwa a taka shagin aljanu, Allah ka ba su ikon kaucewa. Daga nan akwai ɗan uwa, menene sunan shi? Muktar. Ina jin ba wanda ya saba rubuta mana rubutu ya rubuta mana wannan karo ba. Na Mubarak Muhammad, Mubarak Muhammad ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka yi dukiyarsa albarka. Idan iyayensa suna da rai, Allah ka musu albarka. In sun riga mu, Allah ka wuce da su aljanna firdausi. Daga nan akwai Umar Musa Abubakar, ya aiko wa marayu tsabar gudunmuwar kuɗi naira 300,000. Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya dukiyarsa albarka, Allah ya zuri'arsa albarka. Kada Allah ya bari ga bakin ciki a cikin dukiyarsa ko zuri'arsa. Da mu da shi Allah ya sa mai maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aljanna firdausi ya tashi alkiyama. Sai Malama Fatima Inno, Malama Fatima Inno Ahmad ta aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ka saka mata da alkhairi, ka yi wa iyayenta albarka. In tana da 'ya'ya ka musu albarka, in tana da miji ka mishi albarka. Idan ba ta da miji, Allah ka ba ta miji na ƙwarai, ba kuma marwaci ba wanda zai rinka ba da kuɗin anko da kuɗin data. Daga nan akwai Shafaru. Muna haɗuwa da wasu baƙin sunaye ɗan tsakanin nan. Shafaru Shamsuddin.
Kila ba Fulatani ne ya rubuta.
Toye ana rama ce dai da aka yi Fulatani ne ya rubuta nan. Allah ya sa mu faɗi sunan daidai. Ko namiji ne ko mace ne, ya dai aiko wa marayu da gudunmuwar kuɗi naira 20,000. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya albarka, Allah ya kai mu lokacin da za mu ga sanadiyar wannan sadaka da muke mu yi maƙwabtaka da manzon Allah aljanna firdaus ta tashi alkiyama. Wasu ba akwai Aisha Muhammad ta aiko marayu gudunmuwa naira 20,000. Aisha, ke ma Allah ya miki albarka. Idan kina da miji, Allah ya masa albarka. In babu, Allah ya baki miji na ƙwarai. Idan kina da miji kuma, Allah ya tsare miki mai gidanki. Kishiya mai zuwa gidan boka, kar Allah ya bari ta shiga gidanki. Idan mijinki zai miki amarya, Allah ya sa ya fasa. Wasu mutum bakwai sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000 goma. Ya fasa sai bayan Ramadan. Aisha, ki haƙuri, akwai yana dawa a masallaci da yawa. Wayannan bayan Allah su ko sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 70,000. Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka musu albarka. Sai wasu bayan Allah sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 5,000-5,000. Da naira 5,000-5,000 sun tara wa marayu kuɗi wato naira 89,500. Ya Allah, waɗannan bayi naka duka ka san su, Allah ka kwashe suka zuba aljanna. Mutanen masallaci an ba da gudunmuwar naira 7,900. Allah ka saka musu da alkhairi. Akwai Alhaji Adamu PA, Alhaji Adamu PA, ina ji wannan daga Gombe kenan, karatu ya koma Gombawa ni ban faɗi. Ya kawo marayu gudunmuwar kuɗi naira 250,000. Wannan matashi muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Jiya ina gida ina kwance sai bugo min waya, sai na ɗaga waya, ya ce ala gafarta malam, ka yi haƙuri kan na tara ka daga barci. Na ce a'a, mu a department ɗin almajirai waya kashi biyu ce a department ɗin almajirai.
Akwai wayar da in ka ganta in kana ɗan jin bacci ma sai idanunka ya buɗe. Akwai wayar da kuma in ka ganta kana jin bacci sai ka ji bacci ya ƙaru. Don ce to wayar da tana daga cikin wayoyin da suke ƙarfafa gwiwa, sai ka sa idanu ya buɗe. Allah ya saka masa da alkhairi. Ya ce sako na kawo, na ce to walfaru da gaggauta farar farilla ne. Akwai led Magajin Rafi, Allahu akbar. Led Magajin Rafi, Magajin Rafin Hadeja kenan. Baban daidai sarki ki. In ba kuma ta ba ya kawo mana ziyara har wannan masallaci. Allah ka gafarta wa Magajin Rafi, Allah ka lulluɓe shi da rahama. Wallahi wannan bawan Allah rayuwarsa aya ce. Lokacin da ya bar duniya, abin da ya bari kuɗi cash a duniya ₦10,000. Wannan shine abin da ya bari za a raba gado. Kuɗi cash nawa? ₦10,000. Duk abin da Allah ya bashi a rayuwar duniya sai da ya rabar da kuɗin kafin ya mutu. Ita ma ₦10,000 an bashi ita yana kwance ba lafiya ne ya sa aljihu. Zafin jinya ya sa hankalinsa bai dawo kanta ba. Ita ma da ba zai mutu da ita ba, da zai sadakar da ita kamin ya bar duniya. Allah ya gafarta masa. Ga alama zuri'arsa sun masa gudunmuwa ta marayu a matsayin wato sadakatun jariya, Allah kai ladan kabarinsa, na kuɗi ₦100,000. ₦100,000. Ina ga Injiniya Ashir Baban Daidai, Allah ya saka masa da alkhairi. Ku rinka yin sadaka a madadin mahaifanku waɗanda suka riga, sadakar za ta same su har a cikin kabari. Allah ka gafarta mana. Sai wani bawan Allah shi kuma ya aiko da gudunmuwa ta hannun DG namu na ƙungiya ta ƙasa, Ɗare Ibrahim. Ina DJ yake? DJ ɗan miƙe tsaye. Ku kabara wa Ubangiji. Ta hannun DG ya aiko da gudunmuwar marayu, ya ce ya fahimci dala ta ba 'yan Najeriya tsoro, ana tsoron kashe ta. Ya ce to ga dala 200 a ba marayu fi sabilillahi. Wannan ka kyauta, ka karya wa dala kwari, ka yi maganin ta. Da kai ne da kai sadaka da ita. Mun ce mai sunan shi, aka ce wani bawan Allah. To Allah ya san shi kuma wane ne. Ya Allah ka gafarta masa, kai rayuwarsa albarka, kai dukiyarsa albarka, to zuriyarsa albarka. Bayan Allah ku ci gaba da taimakon marayu, Allah madaukakin sarki zai taimake ku. Sadaka ba ta sa talauci, sai dai ta ƙara arziki. Abinda bayan Allah suka ba da gudunmawa wa marayu a yau shine ₦1,900,957,400 da dala Amurka 200. Kenan idan haɗa, marayu sun samu sadaka ta sama da miliyan 2 a yau. Allah ya saka musu da alkhairi. Na'am, account number na marayu 000, kenan 0 guda uku kenan, 000, sai 45 53 753, 0004553753. Banki shine Jaiz Bank. Account name JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Allah ya muku albarka. Allah rama, ina muka kwana, ina za mu tashi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ya yi kyau.
وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء، إن الله لا يحب الخائنين.
Allah maɗauki sarki ce wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan.
Na'am.
Ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan ka ji tsoron yaudara daga wasu mutane, ka ji tsoron yaudara wasu mutane, ka fahimci sun maka ƙofar rago,
Yaudara. Na'am.
to fanbiz ilaihim ala sawa, jefa shi zuwa gare su ku yi daidai. Inna Allah, lalle Allah, la yuhibbul kha'inin, baya son mai yaudara. Wato mai Ubangiji yake nufi a nan shine, bari ku ji uslubi na Qur'ani. Waɗanda musulmai suka yi sulhu da su a tsagaita yaƙi, a daina yaƙi, sun kasu kashi uku. Dama yadda ake yin sulhu shine mun yarjejeniya mu da ku, yanzu an daina yaƙi daga nan zuwa shekara ɗaya, ko daga nan zuwa shekara 2, Za a ƙayyade adadin lokacin. Malamai sun ce doka ne, idan mutanen kafirai ne ba musulmai ba, ba dama a yi sulhu da su na lokacin da ya haura shekara 10, babu dama. A sulhun Hudaybiya malamai sun yi saɓani na shekara nawa aka yi. Wasu sun ce an yi ba yaƙi shekara 4 ne, wasu sun ce shekara 5, wasu malamai suka ce shekara 10. Amma dai baya halatta sulhun a ce an tsage ta yaƙi ya wuce shekara 10. Ba sani ba ko an gane wannan. A tsawon wayannan shekaru ba za mu yaƙe ku ba, kuma ba za ku yaƙe mu ba.
Na'am.
Ba za ku taimaki wasu su yaƙe mu ba, mu ma ba za mu taimaki wasu su yaƙe ku ba. Sannan duk ƙabilar da take so ta yi ƙawance da ku za ta yi, mu ma duk ƙabilar da take so ta yi ƙawance da mu za ta yi.
Na'am.
Idan ƙabila ta yi ƙawance da ku, to ba za mu yaƙe ta ba saboda tana da alaƙa da ku. Mu ma idan ƙabila ta yi ƙawance da mu ba za ku yi ba, ba za ku yaƙe ta ba saboda tana da alaƙa da wa? Tana da alaƙa da mu. An gane yadda ake rubuta yarjejeniyar. To za a samu waɗanda kashi na farko suka cika da kuka alƙawari da su musulmi ba yaƙi, to ba kuma su taɓa kawo muku yaƙi ba.
Na'am.
Ba su yaƙe ku ba, ba su taimaki wani ya yaƙe ku ba, ba su yaƙi abokin hulɗar ku ba. Wayannan sun cika alƙawari ko ba cika alƙawari ba?
Sun cika.
Sun cika. To shine Allah ya ce irin wayannan fa'atimmu ilayhim ahadakum ila muddatihim.
Na'am.
Ku musulmai kar ku kuskura da gefen ku a samu saba alƙawari, dan ku masu addini ne masu da'awa. Idan kafiri zai cika alƙawari, musulmi ya saba alƙawari, an yi abin kunya ko ba abin kunya ba? Ya za a yi kafirin har yin sha'awar addinin musulunci? Zai ɗauki addinin musulunci addinin mayaudara ne. Shi yasa idan suka cika muku alƙawari, kada ku kuskura ko da wasa ku saba musu alƙawari.
Na'am.
Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce wanda Imam Muslim ya rawaito, ya ce li kulli gadirin liwa'un yawmal qiyama turfa'u lahu ala qadari gadarihi.
Sallallahu
Dukkan wani da aka yi alƙawari da shi sannan ya yaudara a cikin alƙawarin, to ranar tashin alƙiyama akwai tuta ta mayaudara da za a ɗaga masa, yadda kowa ya hango shi ya san wannan mayaudari ne, gwargwadon yaudarar da ya yi, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Sai manzon Allah ya ce to wala ahada agdar, a duk waɗanda suka yaudara a duniya babu wanda yaudara ta tafi muni, tafi ɓaci, kamar a samu amirul amma, shugaban musulmi, ya ƙulla alƙawari da kafirai sannan ya yaudare su. Wannan yaudarar ta fi kowace yaudara hatsari, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Shi yasa ba shugaba kawai ba, hatta a matsayin ka na musulmi, idan kai alƙawari da kafiri kaka kuskura ka saba. In kai alƙawari da kafiri kar kai ne, kar kai da ka saba. Domin idan ka cika alƙawari sai ya sha'awan addinin ka, ya ce addinin ka addini ne mai kyau, addini ne na tsara alƙawari. Amma kuka yi alƙawari da shi ka saba, ka ci amanarsa, ka ce arnan banza, arnan wofi, to kai ba za mu ce maka arne ba, amma yanzu kai ne kai ɗabi'a irin ta arna ba, shi ne ɗabi'a irin ta arna ba. Ya ku bayin Allah, ku lura da wannan ƙwarai da gaske. Idan kana da gemu ka ɗage wandonka, to ka tabbatar da cewa ka yi hulɗa da gaskiya a cikin al'umma. Kada ka yi a zo a ganka da gemu kamar na Sayyidina Umar, a ƙulla harka da kai kuma ka cuci jama'a. Wannan ka ci amanar gemu, ka wulaƙanta gemu, kuma sai kun yi shari'a da gemu a ranar tashin alkiyama. Ka ci amanar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk lokacin da kake da gemu, to siffa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda Allah bai da a je ba, kar ka yadda ka ci. Duk harkar da Allah bai yarda a shiga ba, kar ka yarda a shiga. To wannan ka tsare girman wannan sunna ta manzon Allah saboda gemun ni'ima ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aisha radiyallahu anha tana cewa tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya ƙawata fuskar maza da gemu. Ya ƙawata fuskar maza da gemu.
Da gemu.
Yanzu ne gemu ana raba nan da ya taso tun daga nan ya zaga ya sake haɗewa. Da kasuwa ake sayarwa da ya sha mamaki. Ina tabbatar maka ko gidana sai na sayar na riga shi sayarwa.
Akramaka Allah.
To amma Allah ne yake ba da, zalika fadlullahi yutihi man yasha.
Fihi man yasha.
To kar ka yadda Allah ya baka siffa ta mutanen kirki kuma ka zama mutumin banza. Wannan hatsari ne. Da idan kafirai suka ga mutum mai siffar musulunci, girmansa da darajarsa suke gani. Sun ga babban mutum.
Saboda musulmi ya tsare mutuncinsa, ya tsare girmansa, ya tsare darajarsa. Yau kafiri sai ya ga musulmi da carbi a cikin mota ya ɗauko karuwa. Dala zai ƙara jin tsoron carbi? Da barazana ake musu. In kafiri ya taɓa ka, sai mutum ya ɗauko carbi ya ce, ni za ka taɓa? To za ka san wannan yana aiki ko baya aiki. Sai jikinsa ya fara rawa, sai ya fara ba da haƙuri. To yau ga carbin a rataye an ɗauko karuwa. Ba fa na ce maka carbi sunna ba ce, amma abin da nake gaya maka shine alama ce ta wa? Ta musulmi, aƙalla mu a nan Najeriya. To duk sanda kake da siffar musulunci ana so ka kare ta. Shi yasa manzon Allah ya ce ba yaudara mafi muni kamar kana musulmi, jagoran musulmi, kai alkawari da kafirai kuma ka yaudare su. Sai an ɗaga maka tutar yaudara a ranar tashin alkiyama. Allah ka tsare muka tsare mana wannan addini. To kashi na biyu su da waɗanda suka warware alkawari, kamar yadda kafiran Makka aka yi sulhu Hudaybiya da su, suka yi ne suka warware alkawari. To da kafiri ya warware alkawarin da aka yi da shi, to daga lokacin ba buƙatar sai ka bashi notice. Warware alkawarin nan da yayi ya warware zaman lafiya, ana iya kai masa yaƙi kowane lokaci. Shi yasa da kafiran Makka suka warware alkawarin da suke da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, za mu samu waɗannan matsaloli sai mun shiga suratul Tauba, sura da ta fi kowace sura zafi a Qur'ani mai girma kenan. Daga wannan suran Allah ya da cikin da za mu tsunduma da yardar Ubangiji. Saboda ka imanin kai ka shirya masa garan bawul a wannan shekara, za a masa garan bawul. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan take shirya rundunar da za a je a yaƙi kafiran Makka. Manzo Allah kuma ya addu'a, ya ce Allahumma qta anhumul khabara, ya Allah ka yanke musu labari, kasa san gani nan zan yaƙe su har sai na isa garin su. Kuma haka Allah ya hana su samu labarin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har sai da suka makara, yadda a wannan lokacin ba matakin da za a iya ɗauka, saboda sun warware ne, sun warware alƙawari. To sai kashi na uku, ba su riga sun warware alƙawarin ba, amma dai biri yayi kama da mutum. Duk take-taken su ya nuna ba za su cika alƙawarin ba, za su warware shi. An gane wannan? Dukkan alamu sun nuna za su yi ne, za su warware wannan alƙawari, ba za su cika alƙawarin ba. To kai musulmi ba za ka zama dudu sakare ba. Ga duk alamu kana gani sun bayyana za su warware alƙawari, su auka maka. Ka ce, a to tunda mun yi alƙawari ni dai babu matsala, na dogara ga Allah. Har kafirai su zo su auka muku, su kakkashe ku, su kashe 'ya'yanku da matanku. Qur'ani mai girma bai da wannan ba. To ya za a yi? Sai mu je mu kai musu hari tunda mun ga alamu za su saba alƙawari? A ba su riga sun saba alƙawarin ba, alamu ne kuka gani. Da wayannan alamu kuma ba zai sa ku kai musu yaƙi ba. To ya za ku yi ku tsira? Sai wannan ayar ta ba da solution.
Na'am.
Shine wa in ma takafanna min qaumin khiyanatan. Ai idan ka kulla alƙawari da wasu mutane cewa ba yaƙi tsakaninku, kuma sai ka ga alamu sun nuna za su karya alƙawarin, su ha'ince ka, su auka maka baka shirya ba, ka ji tsoron yaudara daga wajensu. An gane karatu har zuwa wannan gabar?
Na'am.
To me za ka yi? Allah ce fambiz ilaihim, wannan alƙawarin na da kuka yi tare da su, to jefa musu kayan su. Kar ka auka musu bagatatan, rubuta a rubuce ta da wakilai a je a kai musu. Mun yi alƙawari da ku ba yaƙi shekara ɗaya ko shekara biyu, amma daga labarai da muka samu da alamu da muka gani, kun gama shiri za ku auka mana. To wannan alƙawari da muka yi da ku, muna sanar da ku alƙawarin mun yi terminating nashi. Daga yanzu wannan sulhu an dakatar da shi, babu sulhu. Ku shirya, mu ma kowane lokaci muna iya kawo muku yaƙi, kuma in kun shirya kawo mana ga fili ga mai doki muna jira.
Na'am.
Fambiz ilaihim kenan.
Na'am.
Ala sawa, yadda da kai da su za ku zama cikin sanin cewa ba babu sauran alƙawari yanzu, kun yi daidai.
Na'am.
Sun san ba alƙawari, kai ma ka san me ba alƙawari. Yadda in ka auka musu ba za su ce musulmi ya warware ne ba, ya warware alƙawari. Kai kuma idan ka bari ka zama dudu sakar haka ka auka maka, to ya rage naka. Shi ne wa in ma takafan min qaumin khiyanatan Fambiz ilaihim ala sawa. Kaga duk wannan dogon labari sai Allah ya takaita shi a cikin sentence ɗaya, kuma saƙon ya isa. Sai Allah ya ce inna Allah la yuhibbul kha'inin. Lalle Allah baya son me? Baya son mayaudara. Ba ma ka yaudari kafirin da kuka yi amana da shi ba, a ko ba zata ba a yadda ka bashi ba. Kiristocin Byzantine su ne kiristocin Rome, sun yaƙi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sun fara yaƙi da musulmi. Farkon yaƙi tsakanin musulmi da kiristocin Byzantine na Italy, na Rome. Rome ta wancan lokacin, wacce ƙasashen da suke ƙarƙashinta tun daga Rome ka gangaro har zuwa Egypt suna ƙarƙashinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a shekara ta 625 miladiya, ba hijiriya ba, miladiya, sai ya rubuta wasiƙa zuwa ga gwamnan Byzantine da ke Rome cewa yana kiransa zuwa ga addinin musulunci.
Na'am.
Da aka kai gwamnan takardar, gwamnan gaban jama'a sai da ya tara jama'a gaban ɗa'ikan da aka turo, ya yaga takardar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yaga ta ya zuba da ita. Bayan wanda ya ce a kama ɗan aikan manzon Allah a yanka shi a gaban shi. Haka aka kama, wanda a doka ta duniya ba a taɓa ɗan sako, ba a taɓa mai ɗan sako. Da Najeriya za ta fara yaƙi da wata ƙasa, 'yan basin ƙasar da ke Najeriya babu dama sojojin Najeriya su je su zagaye 'yan basin su ce za su kama ambasada, domin wakilai ne, 'yan saƙo ne, bai halatta ko a doka ta duniya. Tun zamanin jahiliya haka ka'ida take, har addinin musulunci ya zo ya tabbatar da ita. Amma ya kama ɗan aikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanka shi. Akwai wani ta'addanci da ya saura? Babu ta'addanci da ya saura. Nan take manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tada runduna a je a yaƙe su, a fanso jinin wannan ɗan aika da aka yanka. Rundunar nan duka mutane 3,000 ne a cikinta. Sahabbai guda nawa? 3,000. Bari ku ji ɗauki ba ta na sahabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya naɗa wa rundunar kwamandoji guda uku. Kwamanda na farko, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko yaron gidansa da ya fi ƙauna, shine Zaid bin Harisa, ya ce shine kwamandan rundunar. Sai annabi ce fa in qutila, idan aka kashe Zaid bin Harisa, sai ce to kwamanda na biyu shine Abdullahi ibn Rawaha. A kwamanda na biyu shine Ja'far ibn Abi Talib. Ja'far ibn Abi Talib ɗin nan daga sunan za ka gane ɗan uwa ne nawa, cousin ne na cousin brother ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tauba shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad. Na'am.
Sai manzon Allah ce fa in qutila, idan shi ma aka kashe shi, to komanda na uku shine Abdullahi ibn Rawaha. Kai daga yadda annabi ya komandoji zai nuna maka wace irin runduna ake tinkara. Har annabi yana ganin ana iya kashe komandan farko, a kashe na biyu, a kashe na uku. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce fa in qutila, idan aka kashe Abdullahi ibn Rawaha shi ma, yanzu kuma doji guda uku duka yi ne an kashe su, to falyaktar almuslimuna bainahum amiran minhum. Dattawa na sahabbai da ke cikin rundunar a yi emergency meeting, a zaɓi sabon kwamanda, a ci gaba da yaƙi, forward ever, backward never.
Na'am.
Yanzu da runduna ta tashi ta kama hanya ta tafi. Da aka je sai aka samu sojojin Byzantine da aka tara da za su yaƙi musulmi, soja ɗaɗɗaya soja 200,000. Soja nawa?
200,000.
200,000. An turo soja ne su yaƙe su?
3,000.
Soja 3,000. Da Allah ka kalli menene bambanci da ke tsakanin 200,000 da 3,000. A tura ku 3,000 ku je yaƙi, ku je ku samu runduna ta soja 200,000. Da Allah ɗan aka zai tsaya. A nan za ta kafa mai cewa baki ba. Amma wallahi saboda imanin sahabbai haka suka ja daga suka ce a kara.
Haka aka fara yaƙin. Yaƙi aka yi gumurzu, aka yi gumurzu da wannan 'yan runduna ta mutum 3,000. Ƙarshe aka kashe kwamandan farko, shi ne Zaid bin Harisa. Ana kare kansa kamin tutar ta faɗi ƙasa, Jafar ibn Abi Talib ya yi ya canka tutar. Yana canka tuta kuma aka ci gaba da ɗauki ba daɗi. Ba musulmin da ya gudu, ba musulmin da ya ja da baya. Aka yi ta ɗauki ba daɗi. Wannan kwamanda yana tsakiyar yaƙi, hannunsa na dama na riƙe da tuta, hannunsa na hagu yana riƙe da takobi. Sai aka sare hannun da ke riƙe da takobin, abin da hannun da ke riƙe da tutar. Ana sare hannun da ke riƙe da tutar sai ya wurgi da takobi. Ka tutar ta je ƙasa, ya sa ɗaya hannun ya cafke. Tutar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ta je ƙasa ba. Wani soja barume ya sake zuwa, ya sake sare ɗaya hannun. Kan tutar ta faɗi ƙasa, ya yi tsalle daga kan doki, ya sa dungulmi wannan hannu da dungulmi wannan hannu, ya ƙaƙƙaɓe tutar. Suka faɗi ƙasa tare daga inda yake ɗaga tutar sama, tutar manzo Allah ba za ta faɗi ƙasa ba. A lokacin da wani soja barume ya zo akan doki a guje raba shi biyu. Kan tutar ta isa ƙasa, Abdullahi bin Rawaha ya hango, ya danno da gudu, ya cafki tutar, ya sake wuce gaba, tutar manzo Allah ba za ta faɗi ba. Wani abin da zai ba ku mamaki, Jafar ibn Abi Talib wanda aka gutsura hannun sannan yana yaƙi yana jin ƙanshin aljanna. Kawai sai aka yana rera waƙar begen aljanna. A ina? A fagen daga. Yana ya nafs,
Ya habbazal jannatu.
Yana magana yana ya habbazal jannatu wa qatrabuha tayyibatu wa baridun sharabuha.
Na'am.
A fagen daga. Ashe musulmi ba matsoraci ba ne. Musulmi ba?
Matsoraci.
Musulmi ya sha imani ya ƙoshi, to sai abin da bita ta nuna.
Na'am.
Yanzu an kashe wannan bawan Allah, ya karɓi tuta. Abdullahi bin Rawaha tun da ya zo duniya ba abin da yake sha'awa kamar ya ga tutar manzon Allah a hannun shi sallallahu alaihi wasallam. Yau gashi a fagen daga ga tutar annabi a hannun shi. Bai taɓa jin farin ciki a duniya kamar wannan lokacin ba. Shi Abdullahi bin Rawaha in za a je fagen daga, idan ka zo za ku yi bankwana kace to Allah ya ba ku nasara, Allah ya dawo mana da ku lafiya, sai ce a roƙa wa kanka wannan, ni ba abin da na roƙa wa kaina ba kenan. Me ka roƙa wa kanka ya Abdullahi bin Rawaha? Ya Abdullah, ya ce ni abin da na roƙa wa kaina Allah ya ba musulunci nasara, amma dai ni in samu shahada daga can in wuce aljanna.
Allahu akbar.
Maganar dawowa gida baya cikin ajanda ta. In za ka roƙi a dawo gida lafiya, roƙa wa kanka. Kai da kake da belu a cikin gida, kana fagen daga kana tana ta, to kuma wajen belu, mu daga nan mun wuce yan mata hurra eh. Abdullahi bin Rawaha kenan. Sai yasa yana daga tutar, ya ce ya nafs in lam tuqtali tamuti.
يا نفس إلا تقتلي تموتي، هذا حمام الموت قد لقيت، وما تمنيت فقد أعطيت، إن تفعلي فعلهما
Huditi. Ana zama yau ba Qur'ani kada aka ja ba. Ƙaramin mai tamar.
يا نفس إلا تقتلي تموتي، هذا حمام الموت قد لقيت، وما تمنيت فقد أعطيت، إن تفعلي فعلهما
Huditi. Abu da Abdullahi bin Rawaha ya faɗa kenan. Yace ya nafs, ya ke rai, in lam tuqtali, in ba a kashe ki ba ma yau a fagen daga, ta muti, wata ran zaki mutu. Gaskiya ya faɗa ko ƙarya yi? Da ba kashe shi ba ma da yanzu yana duniya, da yanzu yana ina, da ya riga ta. In lam tuqtali Ta mutu.
تموت.
Ko ba kashe kin ba ma, me zai faru daga ƙarshe? Zaki mutu. Duk mutuwa ce.
Wani ya je jihadi an kashe shi, ya yi ne? Ya mutu, ya samu shahada. Wani sabuwar amarya ya yi, bai san yadda ɗaukar yadda kun cutar kanjamau ba ce, ya tsokano bala'i, ya kanjame, ya mutu. Ya dai ne?
Ya mutu.
Ya mutu. Wani na firar da zawararsa, ya so kana over bai sani ba, tana ce masa "I love you", ya guli guli rakiya, shi ma dai ya yi ne? Ya mutu.
Sunan kakata ce fara kiyama.
Ana raba ce sunan kakata ce rakiya ba. Sai karatu ya taɓa kakara da raba kenan. Wani farfesu ya sha ba cikin sai kumbura ya mutu. Wani rake ya sha yana da diabetes bai sani ba, diabetes ya tashi ne ya mutu. Wani ya sha ce ana Ebola, wanka da ruwan gishiri ya ne ya mutu. Dukan su sun yi ne?
Sun mutu.
Duk dai sun mutu furus. In lam tamut bis sayfi, man lam yamut bis sayfi mata bi ghairihi. Ta'addadat al asbab wal maut wahidu. Idan baka mutu da takobi ba ma za ka mutu da wani takobi.
Gaskiya ne.
Hanyar da ake mutuwar ne daban-daban, amma mutuwar guda nawa ce? Guda ɗaya ce. Yace ma tamannaiti, abin da kika yi burin ki samu.
Haza himamul maut qad laqit.
Yace haza imamul maut qad laqiti. Yace to ga kwamandan mutuwa kin hadu da shi a yau. Yau kin hadu da kwamandan mutuwa. Ma tamannaiti, abin da kika yi buri a rayuwarki gaba ɗaya shine ki ga tutar annabi a hannunki a fagen daga. Fa ganin waditi, to ga tutar yau an danka a hannunki. Yace in taf'ali fi lahuma, in kika aikata irin abin da wa'ancan su biyu suka aikata, da Zaid ibn Harisa da Ja'far ibn Abi Talib, bai suka aikata? Shahada. To huditi, kin shiryu. Wallahi daga nan ya riƙa yin jihadi, bai daina jihadi ba har sai da aka sare kansa yin shahada. Allah ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa komandojinsa guda uku duka sun yi shahada. Manzo Allah ya ƙara yi musu addu'a. Nan take da kawo aka yi emergency meeting, aka zaɓi sabon komanda. Wani sabon komanda aka zaɓa? Khalid ibn Walid Saifullah al-Maslul. Yanzu Khalid ibn Walid shi aka zaɓa, shi ne babban komanda. Wato abin da zai ba ku mamaki, ba taɓa samun wani sojan musulunci da ya shiga rintsu ya tari aradu da ka, ya tari bala'i da ka, tun zamanin jahiliya har zuwan musulunci, har bayan wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ci gaba da yaƙi da sahabbai, sai da ya zama jikinsa babu inda za ka iya taɓawa face akwai tabo na sara ko suka da mashi ko harbi da kibiya a jikin shi. Amma da Allah bai yadda a fagen daga zai mutu ba, akan gadon sa ya mutu. A ina ya mutu?
Kan gadon.
Akan gadon shi ya mutu. Yana kuka, ya za a ce mutu kan gado? To ko kan gadon sa ya mutu ya samu ranar shahada. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya roki Allah shahada da ikhlasi, Allah zai ba shi darajar shahidai ko da ya mutu akan gadon shi. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu shahada.
Amin.
Ya Allah, muna roƙonka da ikhlasi ka azurta mu da shahada.
Amin.
Ya Allah, muna roƙonka da ikhlasi ka azurta mu da shahada.
Amin.
Yadda ka azurta Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, yadda ka azurta Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria, yadda kwanan nan ka azurta Sheikh Abubakar Hassan Mada, Allah mu ma kan mu mutu ka azurta mu da shahada.
Amin. Amin.
In ka kaddara kuma kan gadon mu za mu mutu, albarkar roƙon shahada da muka yi, ka cika mana alƙawarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ba mu darajar shahidai.
Amin.
Abin da ya faru kenan a wannan lokaci. Khalid ibn Walid da ya karɓi komanda, ya duba ya ga yawan sojojin Byzantine sun yawa, da za su daina yaƙi ma a ce a ta kisan su kamin a iya kashe su aiki mutum 200,000. Ga sahabbai ‘yan kaɗan, kuma sahabbai ne suka taso suka taho har inda sojojin suke, a bakin bodar su ne ake yaƙi. Su suna da hanyar samun abinci da gudunmuwa da duk abin da suke buƙata. Musulmai kuma sun yi nisa da headquarter. A calculation da yaƙi, sai dai su yi wa Rumawa ɓanna, su kashe barume 10 ko su kashe 100, a kashe nasu ɗaya, da haka har za su ƙare, Rumawa ba su ƙare ba. In Rumawan za su ƙare ma, za a sake kawo musu mai reinforcement. Sai ga abin da ya kamata ya shine Ya yi saving ɗin sauran sojojin musulunci da suke raye, ya iya mai da su Madina a sake sabon shiri a ƙara dawowa. Dan Allah, akwai fiqihu a nan ko babu fiqihu? Akwai fiqihu a nan. To ya zan iya janye sojojin musulunci? In an ce juya za a tafi, za a je su a kashe su ne gaba ɗaya. Sai mun da wata dabarar yaƙi da ba san da ita ba. Yace sai da daddare, yau ba za mu bari a yi bacci ba, a ta yaƙin har dare har gari ya waye. Sai ya ware wasu rundunar sojoji masu yawa, aka ba su tuta tuta kala daban-daban. Ana tsakiyar yaƙi sai aka ga wasu sojoji sun shigo da tuta kala daban-daban, wa'annan sun zagayo ta nan, wa'annan sun zagayo ta nan. Sai Rumawa suka ɗauka wata irin runduna ce aka ƙaro wa musulmai, sai aka raba musu hankali.
Na'am.
Sai kare wani ya ce to lokacin da za mu musu kisan gilla ke nan da suka yi Rumawa wani attack da har a hura ƙaho a tarihin Rum ba za su manta ba. Dan an kashe sojan Rum daban da Allah babu wanda ya san iyakarsu. Yana kisan kuma ana ja da baya, suna biyowa ana yaƙin suna ja da baya. Ƙarshe Rumawa suka ga kisan da aka yi musu yawa, suka tsaya za su kwashe gawawwakinsu da marasa lafiya da za a je a yi jinya. Shi kuma da wannan ya samu damar janye sojoji ya dawo da su zuwa Madina. Khalid ibn Walid Saifullahi al-Maslul. Wannan shine karan farko da aka fara yin yaƙi tsakanin Kiristoci da Musulmai a tarihi na addinin Musulunci. Abin da zai baku sha'awa, zamanin Muawiya an yi yaƙe-yaƙe tsakanin gwamnatin Musulunci da Rumawa. A lokacin gwamnatin Musulunci ta ƙara ƙarfi. Da yaƙin ya yi zafi sai aka yi sulhu cewa ba za a ƙara yaƙi a tsakani ba na wani lokaci, mu ɗauka na shekara ɗaya. Yanzu ba za a yaƙi ba sai bayan shekara ɗaya. Mu'awiya sai shi da hikima, ya ce ba zan yaƙe su ba sai shekara ta cika, amma sai riƙa shirya runduna. Kamin shekara ta cika ya gama haɗa runduna mai ƙarfi, sai ya sa rundunar ta kama hanya zuwa bakin bodar Rome. Amma idan aka je bakin boda a nan za a tsaya, kada a shiga a yaƙe su, a jira har sai ne shekara ta cika. Kenan yanzu lokacin alƙawari ya ƙare ko bai ƙare ba? Ya ƙare. To kamin su ankara sai a auka musu. Yanzu an auka musu ba a lokacin alƙawari ba, kuma za a same su ba su shirya ba.
Na'am.
Wannan zai sa a samu nasara. Wannan runduna ta taso, ya ɗauki matakin da baya da labarai za su isa zuwa ƙasar Rome. Suna cikin tafiya sun yi nisa har an kusa kai boda, sai ga wani mutum a guje akan doki, yana riƙe da tuta, yana wafa lagadar, wafa lagadar, cika alƙawari banda yaudara, cika alƙawari banda yaudara. Yana magana da ƙarfi, ya daga tuta ya taho a guje da doki. Sai aka tsaya ga wane ne mutumin. Yana isuwa sai aka ga wani sahabi da na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake ce masa Amr ibn Abasa.
Sallallahu. Na'am.
Amr ibn Abasa yana zuwa ce yana so haɗa shi da Amirul Mu'minin a lokacin. Shine wa? Shine Muawiya. Shi da aka zo aka haɗa su. Sai ce ina baka shawara wannan tafiyar ka koma gida. Ya ce ai ba za mu yaƙe su ba, mu saba alƙawari, mun san Annabi ya hana, Allah ya hana, sai lokacin ya cika, time ɗin ya expiring, a lokacin da za mu je mu yaƙe su. Sai Amr ibn Abbas ya ce abin da yasa na faɗa maka haka, da kunne na na ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani shugaban musulmi da ya kulla alƙawari da kafirai ba za a yi yaƙi ba, to kada ya kuskura ya ɗaura wa dokinsa sirri ko ya kwance da baibayin dokinsa da niyyar zuwa wannan ƙasa da aka alƙawari ta yaƙi har sai lokacin da alƙawarin ya ƙare tukuna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kenan bai halatta ku baro headquarter har ku tado runduna ta kamo hanya har sai alƙawarin ya yi ya cika tukunna, sannan ne za ku tada runduna ta taso.
Ya
Yadda su garin sun san yanzu alƙawari ya cika, suna kuma da lokacin da za su iya shiryawa, ba za ku auka musu bagatatan ba.
Da Allah ku ji wani irin adalci irin na addinin musulunci. Idan kuka yi alƙawari da mutane babu yaƙi har zuwa lokaci kaza, ba a yadda ka ɗaura wa dokin ka sirri ka rage hanya ba, yadda in tayi ɗin ya ƙare ka yaƙe su. Kai ba ma wannan ba, ba a yadda ka kwance da baibayin dokin da zaka je yaƙi tare da shi ba, har sai ne, har sai lokacin ya cika, to a lokacin ne za ka yi shirin kai musu yaƙi. Amma ba ka shirya ka zama rabi kana jiran lokaci ba, wannan shi ma yaudara ne. Kun san abin da zai ba ku sha'awa? Muawiya yana jin wannan hadisi ya ce to manzo Allah ya magana, magana ta kare. Rundunar nan gaba ɗayanta ta juyo ta sake dawowa. Haka wannan runduna gaba ɗayanta ta juyo ba ta je ta kai hari ba. Wannan shine wa in ma takafanna min qaumin kiyanatan fanbiz ilayhim ala sawa.
على سواء.
Inna Allaha la yuhibbul kha'inin.
إن الله.
Ba sani ba ko an gane ayar yanzu.
الحمد لله.
Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون.
Innahu
لا يعجزون.
wala yahsabanna allazina kafaru.
نعم.
Allah ya ce kafirai kada su yi zaton annahum sabaqu, sun tsira sun sha. Wasu kafirai ne wannan? Su ne waɗanda aka da su a yaƙin Badar. An kashe mutum 70 ko?
نعم.
An kama fursunonin yaƙi guda nawa? Guda 70. Saura sun gudu zuwa ina? Saura sun falle da gudu, sun ratsa duwar watsi da sahara, sun gudu zuwa Makka. To waɗanda suka samu gudu suka tsira zuwa Makka, Allah ya ce wala yahsabanna allazina kafaru sabaqu. Waɗannan kafirai kada su ɗauka sun tsira sun sha don sun gudu sun shiga Makka, ba a kashe su a Badar ba, ba a ainihin kama su a Badar ba. Allah ya ce innahum, lalle su waɗannan kafirai su sani, la yu'jizun, ba su iya gagarar Ubangiji, ba sa iya cutar da Allah madaukakin sarki su gagare shi. Ana nan Allah zai sake dawo da su fagen daga, su sake haɗuwa da manzon Allah, sake yin maganin su. Ko kuma suna gidan mala'ikan mutuwa ya shaƙe su a kai su kabari. An dai tafi lahira ko ba tafi lahira ba? An tafi lahira, kuma can za a je a tare da hukuncin Ubangiji.
نعم.
Allah ka gafarta mana.
آمين.
Sai Allah ya ce na gaba da rama.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم.
Na'am.
وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم. وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ce wa a'iddu lahum.
نعم.
Waɗannan kafirai da suke yaƙan ku, kar ku zauna haka. Ku yi musu shiri, ku yi musu tanadi, ku yi musu tattalin da Allah madaukakin sarki. Ashe addinin musulunci addini na zaman lafiya. Idan ka yarda a zauna lafiya.
نعم.
Idan abokin zama ya yarda a zauna ne lafiya, to addinin musulunci me yake so a yi? A zauna lafiya. Amma idan kafiri ya ce ba zai bar musulmi ya zauna lafiya ba, sai ya yaƙi musulmi, sai ya kashe musulmi, sai ya tozarta musulmi, to abin da aka ce musulmi shi kenan sai ya kwanta a zuwa cikin. Addinin musulunci bai karantar da wannan ba. Kuma wannan shine ciwon da yake damun musulmi a halin yanzu. Wai sai ka je ka samu mai arziki a Katsina ko a Zamfara ko a wata jiha, ya noma hatsi da ya kai buhu 1000, buhu na dubu, ko yana da shanu da suka kai sa 100, 200, 500, amma bai da makamin da zai iya kare wannan dukiyar tasa da wa'annan shanu nashi. Wai yana nan zaune kawai wani ɗan iska zai taho da AK-47 ya zo ya harba sama, tau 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 tau, wani ya fada ƙarƙashin gado, wani ya shiga ƙarƙashin kujera. A zo a kora waɗannan shanu gaba ɗaya a tafi da su. Yana multimiloniya an mai da shi matsiyaci a cikin dare ɗaya. Idan ma suka koro a ce a haɗa hadda matar shi, in an koro a ce a haɗa hadda 'ya'yan shi, a je ana zina da uwar, ana zina da 'yar. Sauna kira mana shashasha. Wanda bai da halin da zai mallaki abin da zai iya kare kanshi, ai shi ana iya bashi uzuri. To wanda yana da halin da zai iya mallaka ba, Yana da uzuri. Wa ya gaya maka ka zauna haka a lokacin da ka tabbatar da ba mai iya tsare ka, ba mai iya kare ka? Gwamnonin da kansu sun yi kira cewa kowa ya nemi abin da zai kare kanshi, ko ba su kira ba? Ba ɗaya ba, ba biyu ba, kuma kana da hali, kana da yaya wajen guda 17, ga arziki kana da shi, ga noma, wasu yan iska guda uku su zo da bindiga duk su kore ku, su kwashe dukiyar ku, su ɗabi ƴaƴan ku, su ɗabi matan ku. A ina aka saba wannan karatu? A ina? Wa yake maka Allah ya ce ka zauna haka a cutar da kai? Aya ana ba karanta ba, kowa da Qur'ani ya karanta ta ba. Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tu min quwwa. Ku yi musu tanadi, in ji Allah. Ku tattali abin da za ku iya tsare kanku, iya ƙarfin ku, iya gurgurun abin da za ku iya ku tabbatar da cewa ku yi. Kar ku zauna haka. Ba inda aka ce ka zauna haka kawai a zuwa kashe ka a banza da wuri. Kuma ku lura, akwai ƙauyukan da suna kusa da dazuzzukan da 'yan ta'addan suke, amma da yake 'yan ta'addan sun san a shirye suke, suna zuwa ƙauyukan? Wallahi ba su zuwa. Ai shi ɗan ta'addan ɓarawo ne, ba jihadi ya zo ba. Mai zuwa jihadi shi ne yake zuwa da shirin ya mutu. Ɓarawo ba so yake zo ya sata ya koma gida ya ci, ba ya so ya mutu, ko ba so ya mutu? Bai so ya mutu. So yake sata ya zo ya ci a gida. Idan ya gane akwai mutuwa a cikin karatun da zai zo ba. Ai da amu da wuta, ƙwaya kawai ya sha. Me ya sha? Ƙwaya ce kawai ya sha ta bugar da shi. Yana jin ƙarar harsashi zai san inda dare mashi. Akwai garin da na je wa'azi na samu wani mai arziki an kai hari gidan za a ɗauke shi. Wallahi da shi da yayansa suka fito suka ja daga. Haka aka rinka ɗauki ba daɗi. Daga masaukin da aka sauke ni ba nisa sosai zuwa gidan. Muna jin ƙarar bindiga ana ɗauki ba daɗi. Wallahi sai da shi da yayansa sai da suka kori barayi. Bayan sun kori barayi fata fata, sai ga jiniya ta 'yan sanda sun kawo agaji. Wunye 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 wunye. Ana dirkowa daga cikin mota, ana mutu ne, ana wani zagayawa. Allah ya ƙara kyautata aiki. Musulmi ba a yadda su zauna haka ba. A rinka auka musu ana kashe su, ba a yadda da wannan. Shine wa aidu lahum mastata'tum min quwwa.
ما استطعت.
Wannan shine addinin mu ya ku bayin Allah. Wa min ribatil khayl, ku tanada musu garke garke na dawakai na kota ɗan jiran kota kwana. Ku tanada musu, inji Allah. Yadda za a yi zungur. Hadisai da dama sun nuna cewa ka mallaki dai abu ne mai kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dawakai guda uku ne. Akwai dokin da kwalliya ne ga mai shi, akwai dokin da rufin asiri ne ga mai shi, akwai dokin da zunubi ne ga mai shi. Abin da akwai dokin da lada ne ga mai shi. Doki na farko kwalliya ne ga mai shi, shi ne ka masa ado ranar sallah, a je masallaci ina?
Idi.
Masallaci idi, ka tada kura ko baka tada kura ba? Ka tada kura. Akwai dokin da rufin asiri ne ga mai shi, da an ka riƙe doki an san cewa an baka mata biyu za ka yi rikewa.
Na'am.
Ko ba za ka riƙe mata biyu ba? Wanda ya ce har huɗu ma, duk kai riƙe doki guda ɗaya, mata huɗu ma za ka yi rikewa. Rike doki ba ƙaramin aiki ba ne. Sai za sarakunan mun da suke riƙe dawakai yana ganin ƙoƙarin su. Akwai dokin da lada ne ga mai shi, shine dokin da aka tanada shi domin zuwa jihadi.
Na'am.
Shi yasa idan ka je jihadi kan doki, wanda ya je jihadi da kafa, idan aka zo raba ganima, wanda ya je da kafa kaso ɗaya za a bashi, kai da ka zo da doki kaso biyu za a baka, kaso ɗaya naka, kaso ɗaya na dokinka.
Na'am.
Da za a san wajen kula da dokin kuɗi kake kashewa. Bambanci tsakanin wanda ke kan doki da wanda ke tafiya da kafa, kamar bambanci tsakanin sojan da ke riƙe da AK-47 ne Da soja ɗan atilare wanda ya taho da tanki ta yaƙi. Akwai bambanci ko ba bambanci?
Bambanci.
To haka tsakanin wanda yake kan doki da wanda yake ƙasa. Allah ya ce ku tanada musu, in ji Allah madaukakin. Saboda me za mu tanada? Allah ya ce turhibuna bihi aduwallah. Da wannan tattalin da kuka yi na ƙarfi, menene ƙarfin? Abdullahi dan Abbas ya ce as-silahu, makami. Shine ne? Makami. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa karanta wannan ayar akan minbari. Wa aidu lahum masabatun min quwwati wa min ribatil khayr. Sai manzo Allah ya ce ala fa innal quwwata ar-ramy, ala fa innal quwwata ar-ramy, ala fa innal quwwata ar-ramy. Manzo Allah sai ne ta sau uku. Yace ƙarfin nan da aka ce a tare da shine harbi. Ne?
Harbi.
Harbi. In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku ji mu'jiza ta maganar manzon Allah. Tun zamanin fa sai ne harbi shine ƙarfi. A lokacin da yake harbi Da kibiya.
Kibiya.
Sahabbai sun kware sosai wajen harbi da kibiya. Da za ka yi haka da yatsanka, sahabi zai iya koma kan mita 500 ya harbo kibiya ta bi ta tsakanin hannunka ta wuce. Sahabi zai iya wannan saboda ƙwarewa wajen harbi da kibiya. Annabi ya ce kai duk wani wasa ɓanna ne, sai dai wasan training harbi da kibiya ko wasan koya wa doki sukuwa don a dinka fagen daga, ya ce ko kuma wasa da amarya. Kaji wani abu ana cewa wasa da amarya, ya ce na'am Allahu akbar. Ina ji ba ango ba ne, ba goro ne. Goro ne. Zai ce gari daɗi da nesa. Kenan su hatta wasanni da ake koyawa yara su kowa da doki. Yadda za ka iya kana kan doki kana gudu da doki kana harbi da kibiya, ka saka dokin kana zaune kan sirri, doki na gudu, kai kuma ka zaro kibiya ka ɗana a jikin ne daga cikin kwari, ka ɗana a jikin baka, kana gudu da doki kana ja kana harbi ko baka kuskure. Wani ne ya dambe da gudu, idan arna ya kai 100 a jere, yana da kibau guda 100 a cikin kwarinsa, kamin ya gama wucewa ya ratsa su, tsakaninsa da su kamar mita 100, ba wanda bai kai shi lahira ba. Yana jawo wannan, yana aikawa, yana jawo wannan, magana riƙe dokin babu, saboda an riga an saba. Kai kana da ko keke baka iya ba, kawai tubus. In an zo kashe ka arha. Wani ba ya ce kamar mutum ya tunkuɗa turmi, ko kuma a ce ka bari budurwa, don ka bari budurwa da ƙoƙari ne tubus. Shi dokin a koya masa sukuwa, ya san me ake nufi. To yanzu ba da kibiya ake harbi ba, da me ake harbi? Bindiga, eh, a tunare, bazuga, eh, AK-47, AA, machine gun, drone, wanda fi kowane hatsari kenan. Yanzu daga jirgin sama ma ake harbin, amma da duk ake yi harbi ake, ba wuce magana da maza Allah ya faɗa ba, har yanzu ba ta expiring ba. Yanzu jirage ne da ake ce drones, wayanda ba su da direba, daga office ake sarrafa su a kwamfuta, a turo jirgin, in ana so ya tada mai tama, zai zo ya tada mai tama gaba ɗayanta daga aiki ya koma, ba kowa ci ayi calculator an gama. Amma dai mai zai yi? Harbi zai. Shi yasa manzon Allah ya ce ala fa innal quwwatar rami, har kiyama ta tsaya ba za a wuce wannan magana ta manzon Allah ba a ɓangaren soja. Shi manzon Allah a ɓangaren soja general ne, magana sa authority ce. Ba wai sai a maganar sallah da masallaci da azumi da zakka da aure da waye ba, a wuce nan. Ko a fagen daga shi komanda ne.
Na.
Ya fi kowa sanin strategy da yaki. To idan suka ga kun tana da wannan za su ji tsoro, ba za su taba ku ba. Shine turhibuna bihi aduwallahi Wa aduwakum.
Wa aduwakum.
Su wane ne aduwallahi wa aduwakum? Yahudawan Banu Nadir da ke Madina, Yahudawan Banu Quraiza da ke Madina, Yahudawan Banu Qainuqa da ke Madina, kafiran Makka da sauran ƙabilun Larabawa da suke faɗa da aduwallahi wa aduwakum.
Wa akharina min dunihim, Allah ya ce akwai wasu abokan gaban ma ba waɗannan ba, la ta'lamunahum, waɗanda ba ku san su ba, amma Allahu ya'lamuhum, Allah ya san su. Su ma in suka ga kun shiri za su ji tsoro, ba za su auka muku ba. To amma sai da kuɗi za a yi wannan. An ba kuɗi ana iya tare da kayan yaƙi. Sai sa Allah ya ce to ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamuna. Duk abin da kuka ciyar domin a je a yi jihadi, a tattali makami, a tattali kayan yaƙi, a je a yi jihadi, to Allah madaukin sarki zai cika muku ladan ko ba za a zalunce ku ba tashin alkiyama. Mun ce gobe Allah kai mu ƙarfe nawa za mu fara karatu? Ƙarfe 5 da yardar Allah madaukakin sarki. Na'am. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.